أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bayan mun aika godiya zuwa ga Allah wanda ke da mu da kowa, ya ba mu wannan rana mai albarka, bayan mana kyautar musulunci, kuma ba mu sunnan ma'aiki alaihi salatu wassalam, shi na bin kwaikwayon mu, ya kuma yi mana baiwa mun dace da babbar rana, rana ta Juma'a a cikin wata mai girma, wata ta Muharram, wanda kamar da muka gabatar kan khutuba da zu cewa salafus salih suna da garuruka guda ko kwana goma goma guda uku da suke girmamawa a shekara. Kwana 10 na farko shine kwana 20 da kwana 10 na ƙarshe ta Ramadana, suna girmama shi sosai, ba su wasi da shi. Sa'annan kwana na biyu goma shine goma ta farko na Dhulhijja, shi ma ba su wasi da shi. Haka kuma goma ta wannan wata na Muharram na farko wanda muke ciki yau, kwananta 8, ban manta ba, yau 7 ko? Eh, gobe ne 8, na'am. Yau Juma'a, mai sunan shi 7, shekara 1400 da shekara 44. Za mu dan tattauna da ku game da fadalan waɗanga kwanuka, sa'an nan mu ba ku labarin kumuzgin da ya sa wannan kwanuka suka zama masu albarka saboda irin wani asari da aka yi. Na taɓa ce muku wani karatu, na ce an yi asari guda biyu a cikin teku, wanda guda ɓangare ne ta mumini da imani, ya gudana tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da bawa Khidir. Sa'an nan kuma hawaye kan Musa da yadaya a lokacin da aka jefa shi a cikin ruwa, babu daraiba, babu sitiya. Allah dai ya ce a jefa shi ne kurum, shi Ubangijin Allah ya samakar da shi. Da asari na biyu shine asari da ya gudana bisa kan Fir'auna da kansa, alaihi min Allah ma yastahiq, wanda ya nuna doron baya, ya nuna cewa shi ma wani Allah ne, balma in akwai wani Allah to shi ya fi wannan Allah. Allah kuma ya ƙyale shi har lokacin kamun sa ya kai shi, Allah ya kame shi. To bisa kan haka wannan maraice za mu tattauna tare da babban malaminmu wanda yana da ainihin ƙarfi guda biyu. Malaminmu ne daga ƙasar nan na Najeriya, kuma malaminmu ne na Ghana. Sai sashe mu ce Najeriya mun ba shi aro ne, kuma yana cikin gimshikai na Rabita Shabab Ahlus Sunna na ƙasar Ghana. To ni da shi za mu yi tattaunawa a wannan lokaci mai albarka. Sai sa zan yi masa sallama, mu ce ma malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Fadil.
Masha Allah alaikum. Sheikh al-Islam, barka.
Alhamdulillah, Sheikh.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya fama da al'umma?
To muna godiya.
Sannu da ɗawainiya da ƙoƙari. Shekaran jiya Rabita ta aika ka daga can kasan nan na unguwan Malam Bawa. Kusan kasa ne ga ta nan, in ka ce mata Ghana yayi, in ka ce Cote d'Ivoire yayi. Sananin nisanta da wannan unguwa namu. Amma alhamdulillah rabbil alamin, ka iya ka je taziya, ka zo lafiya, ka zo kuma kana ta fama da almajirai. Gashi yau kuma mun kawo ka Volta Region, kasan Ho, dan kana can a ci guda kana ba da sallan Juma'a. Allah ya maka muwafaka.
Allah ya samu dace jami'a.
Allah ya sa mu kare lafiya.
Amin ya Allah.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tattaunawan zai koma kan malam, ko da yake tare za mu yi firan game da waɗanga kwanuka inda muka saya, inda lokaci la'alla gobe da safe mu ci gaba insha Allah. Shi yasa za mu bar malam mana bayani gwargwado game da wanga kwana 10 da muka ce yana cikin kwanuka goma goma guda uku a shekara Da salafus salih suka girmama ta. Dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ƙasar Madina, ya jatar da Yahudawa suna girmama wata rana a cikinta, shine rana ta 10 ga watan Muharram. Ya tambaya, suka yi bayani gwargwado duka, malam zai muku bayani har mu kai kuma wasu makwatai waɗanda cikin wannan kwana 10 rana kenan da suke ma kansu haddi domin sun yi zinan mutu'a. Sai su da kansu su yi ma kansu bulala, su jiji ma kansu ciwo, su kashe wanda yake shi ya yi zinan da yawa. In ya so ya je kiyama kuma ya iske ashaddul azab muddin bai tuba ba.
Ya salam.
To Allah ka kiyaye mu da su duka kuma ka sa mu kare lafiya.
Amin ya
Da shi yasa malam zai ba mu labari gurgudu game da waɗanga kwanuka 10 da irin fadala da abin da ke ciki na baiwa wanda Ubangijin Allah ya ajiye mu duka akai. Fala tafaddal wa jazakallahu khairal jaza. Na'am.
Allah Sheikh Al-Fadil. To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Na'am.
Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin nan da ya ara mana rayuwa zuwa wannan rana ta Juma'a, kamar da malam riga ya mana tarihi na yau. Yau muna 7 ga watan 1 Hijiriya kenan, shekara ta 1444. Muna fatan Allah ta'ala ya samu dace.
Amin ya rabb.
Ayyukan da muka yi kafin wannan rana Allah ya karɓa mana.
Amin, amin, amin.
A takaici ba tare da tsawaitawa daidai wannan lokaci, malam ya min tambaya ko ya ce na ɗan yi bayani kaɗan game da abin da ya shafi wannan kwanakin nan guda 10 na wannan wata al-Muharram. Abu na farko, za mu ɗauko gundarin watan gaba ɗaya. Gundarin watan yana da abin da ake ce ma alfarma, yana daga cikin ashhurul hurum, wanda wannan faɗan Allah ne subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani a cikin suratul Tauba, inda Allah yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard.
Masha Allah.
Sai Allah ce minha arba'atun hurum. A cikin wannan watanni guda 12, Allah ya ce kirge na wata a gurin Allah tun ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa, Allah ya riga ya tabbatar watanni 12 ne.
Masha Allah.
A cikin watanni 12 ɗin nan akwai guda huɗu daga cikinsu masu alfarma. Nan dole ne mu koma ga Annabi Muhammad sallama, shi Allah ta'ala ke karantar da shi Alkur'ani tare da sanin ma'anan Alkur'ani.
Masha
Allah ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Bayanaha a nan tafsirin Alkur'anin Allah zai karantar da manzon Allah me aya kaza take nufi, sai manzon Allah ya sanar da mu. To wanda Allah ce minha arba'atun hurum, sai hadithi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon yana cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Sai ce minha, sai ce ash-shahru 12 shahr ko as-sanatu 12 shahran. Sai ce minha arba'atun hurum, sai ce thalathatun mutawaliyat.
Na'am.
Sai manzo Allah kamar ce Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram.
Na'am.
Sa'annan sai zo da Rajab. Wannan watanni guda huɗu hadithin manzala tabbatar cewa su ne faɗan Allah minha arba'atun hurum ɗin can.
Na'am.
Idan muka duba mu zo kai tsaye, daga cikin su akwai al-Muharram, watan da muke ci kenan.
Na'am.
Dan shi wani na tabbatar mana cewa wannan watan yana da alfarma. Su ba suna da yawa, sai dai mu zo da wasu abubuwa daga ci kamar guda biyu. Abubuwan da suke tabbatar mana game da falalan wannan watan, akwai sahabi Abu Dharr al-Ghifari ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ayyul layli khair, yake cewa wa ayyul ashhur afdal. Sai manzon Allah ce mishi, ina tambayi manzon Allah daga cikin lokaci na dare wani lokaci ne yafi zamowa alkhairi, sa'annan kuma a babi kuma na watanni wani watanni fi dukkanin su falala ko yafi falala.
Na'am.
Sai annabin rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce ai alkhairin dare, sai ce jawfuhu, tsakiyarsa ko kusan ƙarshensa. Aka kuma zo babi kuma abin da ya shafi watanni kuma, sai ce shahrul ladhi tad'unahu al-Muharram, watan nan da kuke kiransa Muharram. Kaga wannan sai karantar da mu da ya ce al-afdalu kenan, yake ya karantar da mu cewa wannan watan yana da falala. Duk da malamai sun ƙari juna ilimi a babi na ashhurul hurum ɗin nan guda huɗu, wanne daga cikin su yafi falala? Maka irin su Al-Hasan Al-Basri, Allah ya ƙara, Allah ya gafarta masa, yayi bayani da waɗanda sun ka tafi tare da shi.
Amin ya rabb. Na'am.
Hatta wasu malamai daga cikin almutaakhiruna sun tafi kan cewa magana saka take, cewa daga cikin wannan watanni guda huɗu ɗin nan, wannan wata suka ce tafi falala saboda wannan.
Masha
Suka ce wannan watan yafi falala saboda dalilin wannan magana. Manzon ce al-afdal, ya ce afdal. Sai suka ce kuma idan muka sake dawowa akwai hadithi na Abu Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaito.
Manzon Allah, abu da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana game da wannan watan, kamar tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, ko kuma manzon yana ce musu kamar ku sani wata mafi falala ko azumi a wata mafi falala idan ka fidda watan Ramadana shine shahrullahil Muharram.
Masha Allah tabaraka.
Kaga dogaro ga wayannan maganganun manzon Allah guda biyu, sai malamai suka ce kamar sun samu abin da ke nuna cewa wannan watan ya fi sauran watannin guda uku ɗin falala a cikin ashhurul hurum.
Na'am.
Da fatan ana fahimta.
Na'am.
To wannan shine abin da ya shafi gundarin watan gabaki ɗaya. Amma idan muka kuma zo a wannan ashhur al-awail na farkon wannan watan, su kuma suna da falala. Falalarsu saboda ya kasance a cikinsu akwai ranar Ashura daga ciki. Idan ka ce Ashura, ranar 10 ga watan kenan.
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya da ya bar Makka ya koma Madina, ya samu Yahudu suna karrama, suna girmama wannan ranar, ranar 10 ga wata wannan watan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah ya so ya bincike menene dalilin da yasa suke karrama, suke girmama wannan ranar.
Na'am.
Sai suka labarta mishi cewa wannan ranar shine ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka babban makiyinsu, wanda ko mafi girman makiyin Yahudu shine Fir'auna, domin shine wanda ya wahal da su, kamar da insha Allah malam zai muna bayani akan sa, zan zo in maka tambaya kan wannan gabar, tunda sun ce ya wahal da su, ya cutar da su, to sai Allah ya tseratar da su ga shi Fir'auna din.
Fir'auna. Na'am.
Kuma ya dace wannan ranar, wannan ranar ne, ranar 10 ga wata.
Goma. Na'am.
Ya dace haka, don shi in zai kai ranar shekara, in shekara ta zagayo ta kai wannan lokacin, sai su ga zama cewa bari mu yi abin da zai kasance mu gode wa Allah saboda ya tseratar da mu daga babban maƙiyin mu wannan ranar.
Masha Allah tabaraka.
Ke da su kuma da Annabi Musa alaihi salatu wasallam, da Allah ta muna bayan sa cikin Alkur'ani yanda Allah ya tseratar da su, ya halaka Fir'auna wannan ranar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana jin wannan bayan shi, ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa dan dan uwanmu ne. Yace ai ni dan uwana ne, annabi ne irina kuma manzo ne irina, ni fi cancanta na nuna godiya na ga Allah subhanahu wa ta'ala kan tseratar da Fir'auna, Annabi Musa da al'ummarsa. Sai manzon Allah ya azumci wannan ranar, ya kuma yi umarni cewa a azumci wannan ranar.
Masha Allah.
Rabi'atu bintu Mu'awwidh ta ba mu labarin cewa manzon Allah ya aika wannan ranar 10 ga wata na wannan wata, ya ce a shiga ƙauyuka da ke zagaye da Madina cewa kuma duk wanda ya tashi bai ci abinci bai ci gaba da azumi.
Masha Allah.
Saboda me? Girmar wannan azumin. Kamar an tambayi manzon Allah, to manzon Allah, wannan azumi da muke menene kake gani, ko wani lada ne za mu iya samu, me matsayinsa? Yace ina tabbatar muku duk wanda ya azumci wannan ranar 10 ga wata, ranar 10, Allah zai kankare masa ƙananan laifuffukansa na shekara guda ɗaya.
Allahu akbar. Ga su mun tara kuwa.
Ashe wannan gara basa ce mai girma, ba a wasa da wannan.
Kware kuwa.
Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ban ji malam Bahaushe. Shine manzon Allah ya azumci 10 kaɗai ne. Sai ce idan Allah ya wanzar da rayuwarsa zuwa shekara ta gaba, zai azumci 9, ya azumci 10. Ba to wannan gurin malamai sun yi ƙari juna ilimi, me yasa manzon Allah ce zai azumci 9 da 10 ɗin? Kanan manzon Allah ya azumci 10 ne, amma ya ce idan Allah ya kai rayuwarsa wata shekara, to Allah cikin ikonsa manzon Allah bai shekara ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Na'am.
To sai ya zamo sunna gare mu mu azumci 9, mu azumci 10.
Na'am.
Malamai sun yi maganganu da dama a kansa, amma magana wanda yake al-aqrab ila sawab shine domin mu saba wa Yahudu. Su Yahudu suna azumtan 10 kaɗai ne, kuma a komai ana son mu saba musu. Mu kalla a babi na yanayin da Allah ta fiskan mutum, namiji sai Allah sanya ka da gemi, kana da gashin baki.
Na'am.
Sai maza su kamar a saba wa Yahudu gurin ajiyewa, ya ce su suna min abin da za mu yi sai mu raye gemun, sannan sai mu tafiyar da gashin baki, shine ashawarib.
Na'am.
Ana fahimta?
Na'am.
Saboda haka in dai mun saba musu a wannan a yanayin halitta, to dole ne ma a babi ma na ibadan mu yau da kullum mu saba musu. Amma abin mamaki ya malam, abin mamaki yau za ga cewa musulmin mutum zai kwashe gemunsa sai bar gashin baki, to da wake koyi?
Yana koyi da Bayahudi. Balma ya zama Bayahudin kenan.
Ya zamo shi.
Haka ne?
Abin mamaki ma malam, ba wani gurin ba, yau komai namu ya koma irin nasu.
Subhana man khalaqa
Ba ma aure sai irin auren su.
Haka ne? Astaghfirullah.
Malam, ina da alaka, na san wasu abubuwa gana, amma idan da zan baka labari in labarta muka yau yanda muka lalace musamman a Najeriya mu gurin babi na aure. Akwai sisters nice, akwai brothers waye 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 na duk gaba da mun abin nan, ina muka aro su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To mu kalla manzala ce mu saba musu, mun kwashe su muke bin su, tabbas manzala ya gaskiya.
Ya ce za ku bi sunnonin waɗanda suka gabace ku tako da taku, kai da za su shiga ramin damo sai kuma kun shiga. To ba zamanin ki muka samu kanmu. Wannan ba shine mawdu'i ba, amma ina son in jawo hankulanmu ne domin saboda kada mu je mu fake ma mu je mu fada cikin irin wannan abin da wasu suka abin nan ciki. Mu kalla.
Malam, nan ga nake da tambaya.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Misali, cikin sabawan akwai saba musu har da kwanaku da su suke girmamawa.
Na'am.
Kada mu girmama wannan kwanaku.
Na'am.
In ka duba 9 ga wannan wata ya dace ranar Lahadi.
Na'am.
Lahadi kuma ya yi daidai da kwanukan su Yahudun da Nasara.
Na'am.
Shin akwai dama mu yi azumin kwana taran, sa'an nan mu dora na 10, kamar kan da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi, ko dai tsoron kada mu ainihin kama da su cikin bautansu da girmama Lahadi, mu bar Lahadin kurmi so mu yi atani kadai?
Na'am. Da 10, na'am. Sallallahu alaihi Na'am. Na'am. Na'am, abin da ke akwai, akramakallah, wannan gurin mutum zai azumci Lahadi, ya azumci Litini.
Na'am. Masha Allah.
Dalili shine ba zai azumci wannan ranar ne da niyyar don saboda ranar da wa'ancin suke girmamawa ba. Zai azumci ranar ne domin saboda kasance ranar da ya dace 9 ga wata akwai wata ibada da ake a cikinta.
Masha Allah, tabarakallah.
Kamar misali, ai azumi ranar Juma'a ne.
Haka ne.
Ba a keɓance Juma'a kaɗai a yi azumi. To yanzu mu kalla ai shekarar da ta gabata ɗin nan mun yi azumin Arfa ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
Me yasa muka yi Juma'a? Mun yi ne saboda karrama Juma'a?
A'a.
A'a, mun yi ne saboda wannan azumin ya dace da wannan ranar. Dan shi niyyarka Allah Ta'ala yake kallo akan aikin da kai.
Masha Allah.
Dan shi wannan shine a taƙaice akan wannan abin nan.
Allahu akbar. Lalle malamin gamsu, kuma gaskiya abin ban sha'awa ne. Kusan abin farin ciki cikin wannan bayani da malam ya yi, ya nuna cewa lalle kan bayin Allah Yahudawa da ma'aiki ya tadda su a kasan nan na Madina sun kasance Yahudawa kenan, inda yake iri uku na: akwai Qainuqa, akwai Quraiza, akwai Banu Nadir. Suke wannan azumtan nuna farin ciki da godiya zuwa ga Allah, bi ma'ana ya je ya shiga cikin ayyamin la kenan.
Na'am.
Har yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi Ya ce in na kai sabuwar shekara kusan wannan ma alama na nuna bai kai wanke she bai kai ba.
Sallallahu wasallam.
She sahabbai masu girma su suka yi, ya zama sunna har yau ana cikin yi. Allah ka karɓa mana kuma ka sa mu kare lafiya.
Amin ya Allah.
Mamaki da nake yi ne, ina son mu gani duba rahman Allah ya kai ya ambaci sunan Fir'auna a cikin Kur'ani kusan 65, alhali yana maki, yana kafiri.
Na'am.
Me zai sa Allah ya kawo kafiri cikin Kur'ani hali na ta ambatan sunansa?
Na'am.
Alhalin sahabbai masu girma irin su Abubakar, irin su Umaru, irin su Aliyu, irin su Usmanu, ba ambance sunanakin su haka ba, kuma Allah na son su yafi Fir'auna.
Na'am. Tabbas.
Me hikiman da ke cikin wannan, malam, ko za a iya dan farfado da mu?
To na alhamdulillah. Malam ya juya abin nan kuma har yanzu dai zuwa ga ƙaramin ɗalibinsa akan me yasa Allah ya ambaci sunan Fir'auna a cikin Alkur'ani, dan saboda malamai sun tabbatar an ambaci sunan Alkur'ani ɗaya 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 su 74 a cikin surori 27.
Na'am. Na'am.
Duk Allah ya ambaci sunan Fir'auna.
Na'am.
To yana daga cikin dalilin da yasa sunan Fir'auna ya yawaita a cikin Alkur'ani, saboda Fir'auna wani ja'irin sarki ne da aka yi wanda ya azabtar da musulmi, wanda ya azabtar da Banu Isra'ila. To saboda yawan wahalar da yanda ya wahal da su, to yasa Allah yana yawan ba da labarinsa da irin ɗagawarsa da irin jiji da kansa da yi sau da dama a cikin Alkur'ani, sai sa sunayensa, yasa sunansa suka yi yawa a cikin Alkur'ani. Sunansa sai sunansa ya yawa a cikin Alkur'ani fiye da sauran abin nan wasu waɗanda ba shi ba. Yasa ka kalla ma annabin da aka yi ko zuwa wurin Fir'auna, sunansa ya yawa fiye da dukkanin annabawa. Sau 136 Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani a cikin surori 34. Domin saboda hadisin da ya gudana tsakanin su. Don shi Fir'auna lalacinsa ba ya fara ne, ɗagawarsa da cutarwarsa ba ya fara ne daga lokacin da annabin ya je masa ba, tun ma kafin a haifi annabin. Tun kafin a haifi annabin. Malaman tarihi sun tabbatar mana cewa Fir'auna ya kasance lokacin da yake mulki akwai ƙabilu guda biyu, akwai al-Aqbatu ne, Qibtawa kenan, sannan akwai Banu Isra'il. To wata ran sun ce ya kwanta ya bacci, a baccinsa sai mafarki cewa kamar ya ga kamar wuta ta fito daga ɓangaren Baitul Maqdis ta shigo ta cinye dukkanin gidajen al-Aqbat banda gidan Banu Isra'ila ko guda ɗaya. Sai haka ne sai ya bashi tsoro, sai ya tara as-sahara wal kuhana, Suka zama tambaye su, ku ga, ku fassarta, suka ce a'a, wani yaro ne za a haifa cikin bani.
Su wane na sahara?
Ana nufin 'yan dabo masu sihiri daga cikin banu, abin nan, daga cikin abin nan Qibtawa din kenan, su ya tattara da masu duba, sai ya tattara su gabaki ɗaya, sai yake ya ce ku fasarta min wannan mafarkin. Sai suka ce kamar to akwai alamun za a haifa wani ɗa namiji daga cikin banu Isra'ila, idan ya zo shi ne wanda zai zo ya kwabar da wannan mulkin da kake kai. To wace hanya ya ce, to wace hanya za a bi a magance wannan? To hanya za a bi a magance shi ne kada haifi ɗa namiji. Don shi ne sai sanya banu Isra'ila, sai su Qibta suna suka bi suka duba duk bani Isra'ila, duk wata mace mai ciki ya kamata a santa, a sanya layi akan abin ɗinta. In ta haihu za a je a duba ɗa namiji ne ko ya mace. In namiji ne sai a yanka shi, don saboda kada a samu wanda zai zo abin nan.
Wanda zai zo mallaka ya kore ma shi Fir'auna sarautansa. Na'am.
Kuma bai san hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kaga Allah ya labarta mana wannan a cikin suratul Qasas, ya ce inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, ya ce yudhabbihu abnahum wa yastahi nisa'ahum innahu kana minal mufsidina.
Na'am. Shi'a. Nisa.
Daga cikin mabarnata yake, aikinsa ya yanke baya maza, mata ya raya su saboda su tashi zama ba kamar bayi gare shi. Malaman tarihi sun ce sai suka ce sai aka zo aka bashi aka labarta mishi cewa maza fa suna mutuwa, a wasu suna tsufa. Idan fa aka ci gaba da kashe wannan mazan to za a tashi wata rana fa ma'aikata sai an samu.
Ba masu.
Ya ce kamar to yanzu abin zai shekara ɗaya ba kisa, shekara ɗaya a kisa.
Doka.
To a cikin shekaran farko da ba kisa ba aka haifi yayan Annabi Musa, shine Annabi Haruna.
Haruna, masha Allah.
To da aka zagayo shekaran da ake kisan aka haifi Annabi Musa, wanda Allah inda Allah ta'ala yake buƙata.
Masha Allah.
Eh, ya Allah kuma aba Allah ya ki cewa ce abin ya faru. To kai in takaita maka labarin, Allah ya labarta mana shi Annabi Musa da kansa gidan Fir'auna aka rene shi.
Wannan mutum in ji Allah.
Gidan Fir'auna gidan Fir'auna ne inda aka je nan ya nan aka shi, nan ya tashi, nan ya yi komai sa kuma a gidan Fir'auna.
Gagara ko gagara masa.
Shi ya bashi abinci, shi ya bashi abincin sha, komai shi sai ya masa. Allah sai ya jefa san Annabi Musa a zuciyar matan Fir'auna. Allah ce isa Allah ya yi wa Annabi Musa gori wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Yace wali tusna ala aini. Don shi Annabi Musa ya tashi ne a ganin Allah, Allah yana kallo, yana ya san duk abin da ke faruwa. Yasa da Fir'auna ma zai ma Annabi Musa gori ya ce alam nurabbika fina walida. To kaga wannan sai tabbatar mana cewa kamar Annabi Musa gidan Fir'auna ne yayi abin don Allah ya tabbatar mana aka san shi a cikin wannan abin nan, wannan madha you call at-tabut ɗin nan ake abin nan. Wannan akwatin aka saka shi, aka jefa shi, kuma akwatin bai tsaya ko ina ba sai daidai gabar wannan ke kusa da gidan Fir'auna. Aka gani aka ɗauko ana budewa gashi. Yace sai na kashe shi. Matan ta ce kamar a la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Ashe mutum ne, kamar misali mutum ne ya je ya shiga daji sai ga wani ƙaramin maciji, kai macijin ya burge ni, sai ya ɗauko ya kawo gida zai na rena macijin. In yi girma ya zai da shi?
Ba zai gama da shi.
To shi bai san cewa abin da zai gama da shi ya ɗauko cikin wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan na nuna mana koya ka gagara shi dai Ubangijin Allah bai so tozarta ka ba.
Bai so ya tozarta ba. Wannan shine ka'ida.
Wallahi shi ya gama da ka. Masha Allah subhanahu.
To dan shi wannan abin da irin lokacin kashe-kashen da Fir'auna ke ma wannan abu na Banu Isra'ila tun kafin Allah ya aiko Annabi Musa.
Malam, mu rufe zance da wannan.
Na'am.
To tare da wannan kumuzganci da kafirci da barna da Fir'auna ya yi, har wa yau Allah bai gaji da shi ba.
Na'am.
She ya bari wanda zai cece shi ga barin wahala, ya kuma zamo sababiyan a yafe mai, ya zo gidan shi kuma ya duba shi.
Na'am.
Baya manyanta kuma she ba shi annabci. She ce kuma bayan wannan da wannan ji'ita ala qadarin ya Musa, she ce idhab ila fir'auna innahu tagha.
Ya Musa haka akai. Na'am.
In ka kai wurin kuma aka nuna mai abin da zai fada ba abin da yake so ba na ransa. Faqula lahu qawlan layyinan.
Na'am.
To yanzu Allah na tsoron fir'aunan ne?
Na'am.
Ko dai a'a, akwai wani abin da ke ciki na hikima yasa Allah ya ce a yi ma fir'auna, alalin shine ogan kafirai a duniya, a je a yi masa magana mai kyau.
Na'am. Na'am.
To in dai haka ya tabbata su fir'auna an ce a musu magana irin haka, to mai kake cewa da kafiran yau? Shin su ma sun samu irin wannan a wurin mu masu da'awa?
Na'am.
Ko dai a mummuna musu mu kafirtar da su mu jefa su wuta shine mafifiyayyen abu? A ba mu wannan jawabi in ya so mu da tashi daga nan sai mu yi wata zaman kuma sha Allah.
Ito ai wannan malam mai sauƙi ne idan da mutum na karanta Alkur'ani.
Masha Allah.
Yasa Kur'ani ya gagara.
Allahu akbar.
A Alkur'anin Allah da kansa ke cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikma.
Bil hikmati.
Ka kalla da ya aika Annabi Musa, ka ce faqula lahu qawlan layyinan. Mu kalla layyin, magana mai laushi, mai taushi, mai daɗi. Saboda me? La'allahu yatadhakkaru. Kaga ashe Allah yanzu Allah yana son sa. Ina tsammanin haka din zai iya sa ya wa'aztu ko ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
Kaga in Fir'auna ka ce ka faɗi ma wannan abun haka, yana ga maka duk wani wanda za ka yi kira zuwa ga Allah, zagi, cin mutunci, tsinuwa ba zai sa mutum imani ba. Dama duk wani abin da lalima, kwanciyar hankali bai kwato ba, tashin hankali duk ba zai kwato su ba. Yasa manzo yana ce mishi, yana ce mana bashiru wala ish wala tunaffiru. Ka ku zo masu bishara ba masu kora ba. Ai wani dan wuta ne. A wannan ba shine kiran manzon Allah ba. Amma ka ce ɗabi'a kaza da ake kira kai, Allah ce ayi kaza, Allah ce kamar idan baka bari ba haka mutu akan sa zaka iya zama wa dan wuta. To kaga wannan ba maganan ka ba ne, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine tsoratarwa, shine inzar. In baka bari ba za ka iya. Kaga wannan ba koran me shi kake ba, amma in kana tun kafin me shi ya zo ya fahimci kamar kana tura shi kana to ka san ya san cewa wannan ya zama ba za mu zauna lafiya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan shine hikimar da muka rasa, yasa zaka ji yau abinin Kirista wannan abinin suke kwato da yawa suna kasan. Sai ga cewa bature zai naka ce ai wannan farin fata ne, ya rungume shi, ya sha ruwa ta shi, ya zauna tare da shi, ya bin sai ya ce ai wannan shine akan gaskiya, sai ya bi shi. Malam, barin ga maka da shine abin da yan Shi'a su Zakzaki suka iya amfani suka kwato wasu matasa da dama a cikin ƙauyuka. Sai je ƙauye kaza, a je za zo a musu karatu, a zo a ba su su ce ana musu magana, kai kana ga mai sha kuskure, amma na har suka zama suka ce kamar in ya ce ku fada rami, za su fada rami, ko da cikin wuta ne za su shiga. Shi yana da kyau mu ƙananan ɗalibai da kuma manya masu, ya kamata ka san da wani siga za ka kira mutum. Sigan kiran ma yana iya sa a karɓa, yana iya sa a guje maka.
Haka ne.
Don shi mukalla Fir'auna duk da irin ɗagawa da kisa da abin da Allah ce ka faqula qawlan layyin, to wanda ke kasa yayi irin wannan abin da Fir'auna yi. Fir'auna cewa fa shi Allah ne fa.
Haka ne.
Ya ce kai na ji ma in kun ce akwai wani Allah to ana rabbukumul a'la, shi ma Allah yana ƙasa da ni. Ma ya ce musu ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya ga cewa yanzu ce to na ji ku ce akwai Allah, amma shi Allah yana ƙasa da ni.
Shine original.
Eh. Kaga duk da haka Allah ta'ala bai ce ka ce maka, Allah ce ka mai magana mai daɗi. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin, amin. Na'am. Masha Allah alaika Sheikhul Islam Sheikh Muhammad Hafiz Aswad. A wannan karatu ya kai matuƙar kayatarwa. Wannan alama kenan na haddan Qur'ani. Hafizi ne na Qur'ani. Shi yasa yanzu yanzu ne na ce masa to ya kamata mu yi riban wannan zama tunda muna cikin wannan masauki mai girma, babban wannan hotel a Ho. Bayan lishan nan za mu je ga karatu, shi yasa ba za mu tsawaita magana ba. Amma kun ga da aka ce mai gaba da ya iya zo da maudu'i mai kayatarwa kuma ba da karatu mai amfani mai yawa. Da wannan shine abin da muke nema. Yasa muke kiran ku, yaranku ba abin da zai taimaka musu shi Kur'ani. In suka haddace Kur'ani kun huta. Shi yasa muna kiran ku zuwa ga kamfin da za mu yi. Kun je da yaranku boko shekara, ta ku ba mu su wata ɗaya da rabi. Malam na cikin malamai da za su karantar da yaranku su dora su bisa kan hanya. Dama arna sun tabbatar inda suka shiga suka yi barna shekara 10, in musulmi zo wata ɗaya yana iya canza shi. To shi yasa ku ba mu yaron da aka lalatar da shi, bai san komai ba, shehu ya fada da wane ne shi ya sani, mu mu zo mu tura masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan kasa na Ho nan za mu yi wannan kamfin, ko da yake mun soma shi daga Accra. In Allah su ya yarda mu zo mu kara shi nan Ho, in Allah su ya yarda. Sannan mu kuma ba ku yaran, ku kai su ku ba arnan, su da kansu su fahimci kamar sun yi wahalan banza, domin yaran sun dawo sun canza. In ya so an sake ba da hanyar ku sake kawo mana su. In Allah ya yarda ba za mu bar su ba sai sun manyanta sun zama yara na ƙwarai. Shi yasa suna gina muna rusawa, in ji malam. Dama yana cikin masu rusawan, shi yasa ya san ya zai rusa. Malam, ka sallame su da batun kamfi da wurin abin da za ka yi shi za ka ba su, in ya so mu alwala mu yi sallah insha Allah.
Jama'a, taƙaice akwai kamfin da za a yi na ɗaliban Alkur'ani. Yaronka daga shekara 7 abin da ya sama, muna isar da saƙo zuwa gare ku cewa akwai kamfin da za a fara daga ranar 25 ga wata. Amma kamfin yana depend lokacin da aka ba da hutu na makaranta inda yaronka ke zuwa na boko. Daga ran da aka ba da hutu kana iya zuwa da yaron makaranta a makarantar Markaz na Ruhul Amin a East Legon. Kafin ka zo za ka yi tambaya, za a baka lamba. Ina ga insha Allah za mu ɗora lamban kan abin nan za ku gani, ka kira lamban za a baka direction za ka yi har ka je wannan gurin. Akwai form da yaronka zai cike. In kana da buƙata ka kira lamba ɗin nan za a baka.
Imma a turo maka ta abin ka fill komai kafin ka zo, ko ka zo ka karɓa da kanka. Ka karɓa ka je ka yi filling ka zo da yaron. Yaron zai zauna da mu wata 1 da rabi, ko ala hasbi lokacin zai koma makaranta. Idan lokacin da suka buɗe makarantarsu na boko yayi, muna iya sake maka. Amma wanda lokacin suke da nisa, za mu iya ɗaukar su kusan wata 2 muna tare da su. Ba komai za a yi ba, sai dai kawai za a ɗora musu Alkur'ani ne. Ba komai, da maza da mata dukkaninsu muna maraba da zuwansu. Saboda haka dan Allah a sako su daga yau. Form yana nan ƙasa, za ka nemi duk inda ake ka kira, za a gaya maka, imma a tura maka ko ka je da kanka karɓa insha Allah. Kuma kamar yadda malam ya sanar, za a yi wannan kamfani a nan wannan gari na Ho, nan za a yi a nan Volta Region. Don yanzu muna cikin Ho ɗin insha Allah. Nan za a yi a fara, muka fara daga Accra, za mu zo mu ƙarasa daga nan. Yaronka zai ga komai, za mu mai karatu, ba ma wannan kaɗai ba, zai ga wasu abubuwa masu ƙayatarwa, a dan fita da shi, ya ga wancan, ya ga wancan, da wanda in ya zo yana baka labari, kai ma za ka ce ina ma da a ce da kai aka yi. Saboda haka muna kira ga iyaye, dan Allah ku yi ƙoƙari yadda kuka tura 'ya'yanku a wancan gurin kuke iya kashe musu kuɗi ko da nawa ne, ku kashe musu kuɗi ga Alkur'ani. Shine abin da ya fi. Dan idan ka waye gari ran tashin alkiyama, ɗanka mahaddacin Alkur'ani, sai ga cewa Allah ya sanya ku wani tufafi mai haske, mai kace Allah ya ka bani, kace a ɗanka ya haddace Alkur'ani. To idan kai ke ne mai tsammanin ka shi ɗan? To shi dama shi yana daga cikin ahalin Allah. To shi Allah ta'ala ya ba mu iko, Allah ta'ala ya sa ku iya ku yi, ku kori shaiɗan, ku tura 'ya'yanku zuwa ga makarantun Alkur'ani. Insha Allah nan za mu takaita wannan, ba za mu tsana, kullum muna cikin yaɗa wannan bayanin har a fara. Wanda Allah ya sa zuciyarsa ta yi laushi yana son ɗansa ya iya Alkur'ani, muna marhaba da shi. Ba ma abin nan kowa, ko ina ne muna kiran kowa ya zo a tafi tare da shi. Wallahu a'lam. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.